أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأن أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 13 ga watan tara miladiya ta 2024. Majalisin mu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, insha Allah ta'ala za mu tashi babin 228. Babu yuktabu lil maridi ma kana ya'malu wa huwa sahihun. Babin da zai karantar da mu irin falalan musulunci akan dukkan mutumin da yayi rashin lafiya, kuma akwai wasu ɗabi'u ko ibadodi da ya saba yi a lokacin da yake cikin cikakkiyar lafiya, wannan jinyar da ya samu ya sai ta hana shi yin wannan ibadar ko ta hana shi yin wannan ɗabi'un nashi. To daga lokacin ibadar yayi, daga lokacin wannan ɗabi'ar tashi ta yi, daga lokacin wannan nafi abin nan rawatib ɗin nashi yayi, za a rubuta mishi kamar yayi koda ku bai samu daman yi ba saboda jinya. Misali, mutum ya saba qiyamul layl, to sai jinya ta hana shi tashi yayi qiyamul layl din. To daga lokacin da ya saba tashi ƙarfe 3 yayi, ƙarfe 2 yayi, za a rubuta mishi da ƙarfe 2 nan ya fara sallah har zuwa asubahi, matuƙar wannan ita ce tsarin rayuwarsa. Gashi dai bai yi ba, jinya yake yi, amma matuƙar ya saba yi, jinya ce ta hana shi, to za a rubuta mishi kamar yayi. Haka nan mutumin da ya saba yin walaha, jinya sai ta hana shi, za a rubuta mishi kamar yayi. Haka nan mutumin da ya saba yin azumi Litinin da Alhamis, jinya sai ta hana shi, za a rubuta mishi kamar yayi. To wannan na daga cikin falalar addinin musulunci ga 'ya'yanta. Duk abin da ka saba yin shi dan Allah, babu abin da ya hana kai illa uzuri mai ƙarfi, to daga lokacin yayi za a rubuta ma kamar kayi. A sannan ba ma jinya kaɗai ba, idan bulaguro kai, shi ma sanadiyar bulaguron naka sai baka samu daman kayi wani abu na ibada da ka saba yi ba, daga lokacin ibadar yayi za a rubuta ma kamar yayi. A ruwayar Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-abdu ya'malu amalan salihan, mazala ya ce idan bawa ya zan yana aikata wasu ayyuka nagartattu, fa shagalahu an dhalika al-marad, mazala ya ce sai zama rashin lafiya ta shagaltar da shi daga yin wannan abin bai samu yayi ba, kutiba lahu ka aslahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqimun. Manzala ya ce za a rubuta masa lada mafi yawan ladan da ma ake rubuta mishi lokacin da yake lafiyayye ko yake mazaunin gida. Kaga a wannan ruwayar ta Abi Dawud ta nuna mana cewa idan misali ka saba yin wata ibada ko ka saba yin wani aiki a lokacin da kake lafiya lau ko lokacin da kake mazaunin gida ba matafiyi ba, idan jinya ta hana ka yin wannan aikin ko kuma bulaguro ya hana ka yin wannan aikin, to ladan da za a baka sanadiyar hana kan da rashin lafiya ta yi na yin wannan aikin ko bulaguron ya hana ka yin wannan aikin, mazala ce ladan da za a baka ya ma fi ladan aikin da kake a lokacin da kake lafiya ko lokacin da kake mazaunin gida baka halin bulaguro. Idan lada 1000 ake baka lokacin da kake mazaunin gida, to yanzu Allah zai iya baka lada 2000 ko lada 3000. Lada 1000 ake baka lokacin da lafiyar ka kalau, idan baka da lafiya Allah zai baka lada 2000 ko lada 3000 saboda karamcin Allah da kuma yalwar rahamarsa. Hadisi na 500. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن القاسم بن مخيمرة عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abdullahi dan Amru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ma min ahadin yamridu. Manzo Allah ya ce ba za a taɓa samun wani mutum musulmi yayi rashin lafiya ba ila kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu huwa sahihun. Manzo Allah ya ce face sai an rubuta masa ladan kyawun ayyukan da ya saba yi a lokacin da yake yin su a halin lafiyarsa. Da haka idan kana lafiya akwai ɗabi'un kirki da ka saba yi, akwai wasu ibadu kyawawa da ka saba yi, to daga lokacin su yayi matuƙar wannan jinyar ta hana ka, to za a rubuta maka ladan kaman kayi, saboda babu abin da ya hana ka yin wannan aikin sai ita wannan jinyar. Annawawi yake cewa idan mun kula, addinin musulunci ya nuna mana cewa ana so bawa a lokacin da yake da lafiya ya doge kan ɗabi'u kyawawa da ya saba yi. Wannan ana magana ne akan mutumin da fa ya saba yin wannan ibadan ne, ba wai wanda yau in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya ƙi, in ya samu lokaci yayi, in bai samu lokaci bai bari, wataran yayi ga dama yayi, wataran bai ga dama bai bari, ba wannan ake magana ba. Ana magana ne akan mutumin da ya maida wannan abin ya zanto masa wani abu ne na ratib a cikin rayuwarsa. Idan ka ga bai yi wannan ibadar ba, to ba shi da lafiya ne ko kuma baya gari, ko kuma yana cikin wani halin da bai samu dama ita ba. Amma a ɗabi'arsa da yadda ya gina rayuwarsa shine ya ginu ne akan yin wannan ibadar ƙa'im da na'im, babu ranar tsayawa, kuma akan wannan ya ginu, kuma shine niyyarsa da burinsa. To yau sai aka samu jinya ta gitta sai ta hana shi, Allah maɗaukin sarki zai ba shi wannan ladan. Sannan annabi yake cewa ba wai sai jinya ba kuma kaɗai, ba wai sai bulaguro ba kaɗai, ko da wani uzuri ne taso maka sai hana ka yin wannan ibada, to Allah zai baka wannan ladan. Rashin lafiya ma uzuri ne, bulaguro ma uzuri ne. Lokacin yin walharka yayi sai shaɗan ya mantar da kai, baka samu kayi ba, za a rubuta ma kamar kayi ba sai kayi ba. Lokacin walharka yayi amma kana cikin wani cakwaken case a police station, ka je ana cakwaken case ka ce za ka bari ka zo kai walaha, kaga ka jira an gama ai. To da haka lokacin da kake nan ana ta fafata wannan, daga lokacin da ka sai 9 ne 10 kake yi, daga yayi za a rubuta ma kamar kayi. Da haka duk uzurin da ya hana kai, Allah ya san wannan uzurin ba dan shi ba da kayi, to daga lokacin shi Allah zai sa a rubuta maka lada cikakke. A ruwayar Abu Huraira, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya alwala fa ahsana wudu'ahu, ya kyauta alwalarsa, thumma kharaja ila masjid, ya fita zuwa masallaci, fa wajada an-nas qad sallu, sai tarar da mutane sun riga sun yi sallah. Adahu Allahu ajra man salla, Allah masarki zai bashi ladan wanda suka yi sallah wa hadara, suka halarci jam'i, wala yanqus zalika min ajrihi shay'an, ba za a rage komai na ladan sa ba a ladan wanda suka yi sallah. To a nan akwai abu da za mu gane. Wannan ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan ka fito a gida kai alwala mai kyau, babu abin da ya fiddo ka daga gida sai zuwa masallaci. Manzo Allah yake cewa kana zuwa masallaci sai ka tarar da mutanen masallacin sun riga sun yi sallah. Annabi ce za a rubuta maka lada kamar kayi sallah a wannan jam'in, ba za a tawaye maka lada ɗaya a cikin ladan da su wayannan mutanen suka yi na jam'in ba. Shi yasa malamai suke cewa kuskure ne idan ka fito a gida zaka tafi masallaci, tahowanka sai ka ji an yi sallama, sai ka ce to bari in koma gida in yi sallah. Kuskure ne. Yadda ka fito a gida babu abin da ya fiddo ka a gida sai zuwa masallaci jam'i. Allah maɗaukin sarki idan har baka samu wannan jam'in ba, Allah zai baka lada cikakke na kaman ka samu jam'i. Gashi dai baka samu ba, kai kadai ka zo kai sallah ka koma gida, za a baka lada kaman kayi sallah tare da wannan jam'in, haka za a baka ladan. To yanzu kaga idan ka koma gida kuma, to wani irin asara kuma kawa kanka, wannan ladan na abin da ya fiddo ka daga gida zuwa masallacin ka rasa shi. An gane? Da haka ko da an yi sallah, kai sallar ka a masallacin sabon manzo Allah haka suke yi. Da haka sukan yi sallah ne afradan, suka yi sallah su ɗaiɗai ko a masallaci in suka tara an yi sallah, sun san sun samu ladan jam'in. Dama abin da kake kwaɗayi shine samun ladan. To shikenan. Da wannan sai malamai suka ce Abin da fa ake nufi a nan, ana magana ne akan mutumin da ya saba zuwa jam'i ratiban, kullum sallan asubahi a masallaci yake yi, azhar a masallaci yake yi, la'asar a masallaci yake yi, magriba, isha a masallaci yake yi. Shine ake magana idan ya taho zuwa masallaci zai samu wannan ladan. Kai kuma da baka saba ba, sai kai niyyar bari ka fito masallaci yau, ba wai dama ɗabi'ar ka ba ne. Yau ne ko in sai suka ce dai bari je masallaci sallah. Wato mu gane abin da nake son faɗa. Matsala guda biyu nake son warware kan wannan hadisin. Mutane ne guda biyu. Wannan bawan Allah yanzu mun dai ji ladan wanda ya alwala ya fito ya taho masallaci sallah. Shi wannan automatically ya samu sallah, bai samu sallah ba, yana samun wannan ladan. Ko wanda ya saba sallah a cikin jam'i ko wanda bai saba ba, in dai babu abin da ya fiddo shi daga gida sai ya zo masallaci ya samu jam'i. Matuƙar ya taho masallaci ta yi sallah ya samu wannan ladan cikakke. In 1000 aka ba mu na lada, shi ma za ba shi lada 1000. Mun gane? To matsala ta biyu. Akwai mutumin da ya saba a rayuwarsa kullum a masallaci yake sallah. Yau sai uzuri ya hana shi zuwa sallah jam'i. Shi bai ma fito a gida ba ma. Makara yayi, an gane ai. Ko kuma wani uzuri dai a gidan ya hana shi fitowa bai zo masallaci jam'in ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa shi wannan mutumin za a rubuta masa ladansa na ya samu jam'in cikakke, kuma adadin ladan da ake ninkawa ma wanda suke sallah a masallaci shi ma za a ninka da shi ko da yana gida bai fito ba. Dan ya saba, ɗabi'arsa ce. Dan na ka riwayar Abi Dawud, manzala ya ce za a ba shi lada sama da ma wadda yake samu a lokacin da yake ibada a cikin lafiyarsa. Amma wadda shi kuma bai saba zuwa jam'i ba, yau sai ya ce bari yanzu masallacin yi sallah. Ya yunkuro kuma zai fito ya zo masallacin sai ya ji an yi sallama, sai ya koma gida ya sallah. Ko ya yunkura sai ya ji an yi sallama, kaga bai ma fito ba dama ai. Ya tashi ya yi alwala kawai sai an ce assalamu alaikum, bai ma buɗe ƙofa ba, sai ya sallarsa a gida. Ibn Hajar ya ce wannan iya ladan niyyar shi za a bashi, banda ladan ita karan kanta sallar da ninkin da za a wancan wanda ya saba a rayuwarsa. Saboda wannan bai ginu a kai ba, yau ne niyya ce ta fito da shi kawai, yunƙuri ne yayi, to za a bashi ladan yunƙurin ne banda ladan jam'in da ninkin da ake wa shi wancan da dama ɗabi'arsa ce. Kaga wannan yake nuna maka kenan ana so ka koyi ibada, kuma bayan ka koyi ibadar ka zan ibadar ta zama jikinka. Ka yi ƙoƙari ibadar ta zama jikinka, ko mun wahala ta ka jure, saboda ko da baka samu daman kayi ba za a baka ladan kamar kayi. A nan akwai bambanci tsakanin wayannan mutanen da muka ambata yanzu da kuma mai jinin al'ada da jinin nifasi, su ba sa samun ladan ibadarsu. Kai yanzu misali idan ka saba yin walaha, rashin lafiya ta hana ka yin walaha, bulaguro hana ka yin walaha, muka ce daga lokacin da za a baka ladan. Ibn Baz ya ce ita mace banda ita. Shi yasa mazala ce naqisatu aqlin wa dinin. Mazala ce masta wayayyen hankali ne, masta wayayyen addini ne. Wata mata ce ya manzo Allah, wa ma nuqsanu dinuna, menene tawayar addinin mu? Manzo Allah ya ce ba kya gani iza hadat lam tusalli wa lam tasum, idan mace tana jinin al'ada ba ta sallah ba ta azumi, wa zalika min nuqsani diniha. Manzo Allah ya ce wannan aikin na miki ƙarara tawayar addininta. In dai in ba ta yi ma sallar ba za a ba ta ladan kaman kai da kai, me ya kawo tawayar addininta? Babu, kenan ba a ba ta ladan. To me bambancin ta da kai bulaguro ko baka lafiya ake ita ba a bata? Sai malamai suka ce Ibn Baz yake cewa ita mace a jikinta, a ranta, a zuciyarta Kawai ta san akwai kwanakin da daga sun zo automatically dama ta bar ibadar. Kwanaki 5 a wata, kwanaki 6 a wata, kwanaki kaza a wata, automatically dama tana jiran wannan kwanakin su zo ne ta bar ibadar saboda wannan jinin. Kai kuma babu wannan intention din a rayuwarka, babu wani kwanaki da ka sa a gaba wadda kana jira daga sun zo zaka bar ibada da ka saba, babu ai. Wannan shi yasa aka ce to kai kana samun ladanka koda ba kai ba saboda uzurin da ya hana ka, ita kuma ba ta samu. To amma Imam Al-Afifi a cikin littafin Fatawa lin-Nisa'i faqat ya ce ita kuma akwai ladan da ita ma take samu koda ba ta samu ladan ibada ba, akwai ladan yi wa Allah da'a. Allah ya ce idan mace na jinin al'ada ta bar sallah ta bar azumi. Ruwayar Aisha, mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma sallah muna al'ada, ba ma azumi muna al'ada. Manzo Allah muna rama sallah ba ya umarta mu da muna rama azumi ba umarta mu da rama sallah. To shikenan, idan lokacin azhar ta yi, mace sai ta yi da'a ma Ubangiji ta bar sallah, yanzu a ba ta ladan da'a ma Allah ba ladan sallah ba. Idan lokacin la'asar yayi, za a ba ta ladan da'a na barin la'asar ba ladan sallar la'asar ba. Haka magariba, haka isha, haka asubahi. Sai yake cewa a nan kuma zai iya yiwuwa mace tafi ka kuma lada. Ita yanzu tark ne, bari ne ai. Automatically ta san tunda ta bari, ai tana da yaƙinin an ba ta ladan da'a na bari. Ko? Kai kuma da kai sallah me yaƙinin ka na an karɓa? Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suke gina ɗakin Allah cewa suke rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da'a suke yi, ginin ɗakin Allah suke yi, annabawa ne cikin annabawan Allah, a cikin su akwai ulul azmi minar rusul, Annabi Ibrahim Khalilullah, da'a yake amma cewa yake ya Allah karɓa min, ya Allah karɓa min. Yana da garanti? Roƙo yake, fata yake yi. Kenan kai da kake ibada baka isa ka ce yankan wuƙa sallar nan Allah ya karɓa ba, sai dai kana fata ne Allah ya karɓa. Da ka a babin aiki fatanka Allah ya karɓa ne. Ita kuma a babin bari ai yaƙininta shine samu ladatin da ta bari. Ba abu ba ne da ta yi ballantana a ce an samu kurakurai kaza, an samu matsala kaza, an samu matsala kaza, an fasa karɓa. Ita da'anta a bari ne. Ka kula, kana gama sallah kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, me kake farawa na azkar? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me ma'ana astaghfirullahin kan nan? Kana gama sallama daga sallah kuma ka fara neman tuba? Kenan fa malamai suka ce roƙon Allah kake ya yafe ma kurakuran da kai a cikin ibadar. In Allah ya Allah, idan akwai kurakuran da na yi cikin ibadan nan wanda za su yi warantin ba za ka karɓa ba, Allah ka yafe min ka karɓa ya Allah. A babin an ce ka bari ka bari, kana da matsalar? Malam Usman, kana da matsalar sai ka yi istighfari? An ce kar ka iya baka yi ƙarya ba, kuma ganin ka yi istighfari? An ce kar ka yi zina baka yi zina, kuma ganin istighfari? An ce mace kar ta yi sallah lokacin tana jini ba ta yi sallah, kuma ganin istighfari? Babu. Ita tana samun ladan da'a, kai kuma kana samun ladan sallah. To sai ya ce amma kuma idan aka zo ta fagen ma'awun sallah, akwai yadda Ibn Baz ya ce akwai inda kuma za ta iya yin wasu ibadu na sallah ta taro ka a sallarka. Kenan sai ta kwashe lada biyu, ta kwashe ladan da'a wanda kai baka da shi, kai ka fita da ladan sallah, kuma sai ta samu ladan da zai taro ladan sallah ka kai din ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka zo kiyama, farko abin da ake fara dubawa, awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farko abin da ake farawa bawa hisabi ran tashin kiyama a cikin ayyukansa shine sallah. Idan ta yi kyau sai a ce tafi aljanna, Idan bata yi kyau ba, manzo Allah ya ce sai a ce a duba. Allah zai ce a duba, halli abdi min nawafil, shin ba wannan na yana nafilfilu? Yana nafilu, sai Allah ya ce to a ɗauki nafilarka a cike maka gurbin farilla da wannan nafilar. In ka kula, kinan nafila tana iya rikidewa ta koma farilla a lahira, haka ne? Shi yasa Ibn Baz to mace mai al'ada idan ta gama al'adarta sai ta dage da yawan nafilfilu ne, qiyamul layl, sallan walaha, rawatib ne, an gane ai, ta dage ta dage nafilfilu. Wannan yawan nafilfilu ladan su zai iya cike mata gurbin wancan gap da ta bari ma. An gane? Amma wa qalilun mahum, kaɗan ne suke iya yi, kaɗan ne. Allah ya sa mun gane. حديث 501. حدثنا عارم قال حدثنا سعيد بن زيد قال حدثنا سنان أبو ربيعة قال حدثنا أنس بن مالك. أنس النبي صلى الله عليه وسلم قال، أنس يقول النبي صلى الله عليه وسلم ياتي ما من مسلم ابتلاه الله في جسده إلا كتب له ما كان يعمل في صحته. Mazala ya ce ba za a taɓa samun wani musulmi da Allah maɗaukin sarki zai jarrabe shi da jinya a jikinsa ba, face duk abin da yake yi kyawawa kafin jinyan Allah zai sa a tarbuta masa, duka za a tarbuta masa. In dai kafin jinyar, a lokacin da yake cikin lafiya, akwai ibadodin da ya saba yi, akwai ɗabi'un da ya saba yi, ya saba da safe zai fita yara sadaka, ya saba zai fita ciyar da abinci, ya saba zai yi kaza, to daga lokacin yayi kawai Allah zai ci a rubuta masa, jinya ce tana shi fitowa. Ma kana maridan, mazala ce matuƙar yana cikin wannan jinyar kenan, daga ya warke sai je ci gaba. In yanzu ya warke kuma sai ya ƙi dawowa ya ci gaba saboda jikin shi ya mutu, to yanzu ya sake wata jinya ba zai samu wannan garaɓasar ba. Fa in afahu urahu qala asalahu. Idan har Ubangiji ya bashi lafiya kuma, idan kai jinya bayan an yi ta rubuta maka abin da ka saba na ibada bonanza baka yi ba an rubuta maka, in ka warke kuma asalahu, Allah madaukin sarki zai baka kyakkyawan yabo a wajen mutane. A wata riwaya sahabbai suka ce ya Rasulullahi wa ma asalahu, ya matsala menene ma'anan kuma asalahu, Allah zai jiyar da shi daɗi. Mazala sai ya ce Allah madaukin sarki zai buɗe masa kyawawan ayyuka da kyawawan ɗabi'u, yayi tayi yayi tayi yayi tayi har sai duk mutanen da suke tare sun yarda da cewa wane fa ya zama mutumin kirki kafin Allah ɗauki rayuwarsa. Ka kula, idan mutum yayi jinya tattarawa yake kuma ga Allah. Idan mutum bai da lafiya zaka samu shine carbinsa a hannu kullum yana ta astaghfirullah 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 astaghfirullah. Za ga shine walahani, shine karatun Qur'ani ne, ya tattare ya koma ga Allah. Gani yake kamar mutuwa zai yi. Wani daga ya warke sai ya fara tsula tsiyarsa, sai mai da ƙarfe wuta. Shi tunaninsa tunda ya warke kuma matashi ne lokacin mutuwarsa bai yi ba. A ga su mun sa tsofi ma su wa Salisu su man Bukar duk tsofi ma da suka afi ma ba su mutu ba. A ba ai ba zan mutu ba. Ya manta da ana barin yaro. Ai ba tsufa ba ne mutuwa. Ana bari ma ai. Haka ne? Shi yasa idan Ubangiji ya jarrabawa da jinya, duk abin da ka saba kana za su rubuta maka. Idan kuma ka warke, to Allah madaukin sarki sai ya gyara rayuwarka. Wannan jinyar da kai za ta seta ma tunaninka, za ta seta ma zuciyarka, ta seta ma ɗabi'unka. Kana warkewa sai ka zama wannan abin da ka taho da shi na ibada a lokacin da kake kwanciyar jinya, sai ga cikin taimakon Allah in dai da gaske kake sai ga ya bi jikinka. To sai ga duk mutanen da suke tare da kai suna cewa kai wani fa alhamdulillah, wani tun da ya jinyan nan wallahi ya zama mutumin kirki, wallahi wani tun da ya tashi a jinyan nan baya masallaci, baya sallah, ba ta wuce shi, shi yake kiran ma sallah, shi yake kaza. Sai ka samu kowa yana yabanka. Wannan kyakkyawan yabon alkai ne gare ka a lahira. Shi yasa Annabi Ibrahim yake cewa waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Allah ka sanya min kyakkyawan yabo a wajen yan baya. Yanzu ba gashi rayuwar Annabi Ibrahim ba. Wannan yabon da muke masa har a wajen Allah shine yabansa.
Idan mutane suka yabe ka da kyakkyawan ɗabi'u, har a wajen Allah haka ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune da sahabban shi, sai aka wuce da ta gawa. Sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta, Annabi ya ce wajabat. Can aka ƙaro da wata gawa, sahabbai suka kushe, suka kushe, manzo Allah ya ce wajabat. Suka ce ya Rasulullah, ɗazumin yabo wata gawa ka ce wajabat, yanzu mun kushe ka ce wajabat. Manzo Allah ya ce wacce da kuka yabe ta wajabat lahal janna, aljanna ta wajaba gare ta. Wanda kuka kushe ta wajabat lahan nar, wuta wajaba gare ta. Manzo Allah ya ce annasu shuhada'ullahi alal ard, ai mutane shaidun Allah ne a ban ƙasa. Duk yadda ga mutane in yabanka ake da ɗabi'un kirki, to wajen Allah ma haka ne. In ga mutane suna zagin ka, suna aibata ka, to a wajen Allah ma haka ke. Sai dai idan akan halin kirki suka kushe ka, saboda su ba na kirkin ba ne, to kuma ana sun yi aikin banza. Ka duba wani ƙarfe 1 nan za ga ya zo ya wuce zai buɗe masallaci, sai ka ci yafi kowa san sallah. A wannan ci gaba sun daɗe ba su kushe ka ba. An gane? A nan in muka kula ma manzala ya amfani da kan asalahu daga al'asil. Al'asil shine zuma. Idan za a yi abinci a da, duk wani abincin da ake so yi daɗi, ya yi zaƙi, za ka samu akan sa masa zuma. An gane? Akan sa masa zuma ya zaƙi. To rayuwarka kenan za ta yi daɗi ta yadda kai za ka ji daɗin rayuwar, wanda suke tare da kai za su ji daɗin rayuwar. Manzo Allah ya ce sai ga Ubangiji ya kyautata rayuwarka. Wa in qabadahu, idan kuma a wannan jinyar Ubangiji ya karɓe ka, ghafara lah, Allah sai gafarta ma kurakuranka. حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن سنان عن أنس عن النبي مثله وزاد قال فإن شفاه أسله. Manzala a ruwayan nan manzala ya ce idan Ubangiji ya baka lafiya kuma sai baka kyakkyawan yabo a cikin mutanen da kuke tare, kaga kowa yana yabanka saboda ka taso da su nagartattun ɗabi'u. Aisha 502. حدثنا قرة بن حبيب حدثنا إياس بن أبي تميمة عن عطاء بن أبي رباح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda yake cewa ja'atul humma, zazzaɓi ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Jabir ya ce izanatul humma ala nabi, istazanatul humma ala nabi, zazzaɓi ce ta zo ta manzo Allah sallama. Zazzaɓi to ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama cewa tana so ta shigo. Annabi sai ce man hadhihi? Annabi ce wace ce wannan? Qalat Ummu Muldam, tace ya manzo Allah ni ce zazzaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kin zo? Tace na zo. Fa amara biha ila ahli quba'in. Manzo Allah ya ce to ki tafi can mutane ki sayar da ki je ki can ki yi fama da mutanen Quba. Quba shine inda manzo Allah ya fara zama lokacin da hijira zuwa Madina kafin ya shiga cikin birnin gari. Yana garin mai wajen Madina kaɗan. Falaqaw minha ma ya'lamu Allah. Kai mutanen Quba sun sha wahala a hannunta. Irin da ka san ana zazzaɓin nan ne yanzu. Gida ɗaya ka samu mutum 10, kowa ba wanda zai tada kowa. Wani gida mutum 5, wani gida mutum 3, haka. Fa shaka zalika ilai. Ya suka kawo kansu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah gida fa kowa a kwance ba wanda zai iya taimakawa wani. Ya manzo Allah gidan mu biyar, mai gidan ne kawai yake iya fita. Ya manzo Allah duk matan gida an kwanta. Fa qala ma shi'tum. Manzo Allah ya ce yanzu ku faɗi me kuke so a yi. Ana da wallah. Manzo Allah ya ce yanzu kuna so roƙan muku Allah fa yakshifu ankum, Allah ya yi muku zazzaɓin, wa yashitum an takuna lakum tahuran. Manzo Allah ya ce in kun so, ruwa daban nake kawo. Manzo Allah ya ce in kun so roƙan muku Allah madaukin sarki ya yi muku ita shikenan. Idan kun so kuma a batta ta zauna da ku sai ta zanto kafara ne na zunubanku, za ta tsarkake ku daga zunubanku, za ta wanke ku sal daga zunubanku. Faqalu fada'a, suka ce ya manzo Allah to a ƙyale ta, tunda dai wanke mu zata daga zunubanmu, manzo Allah a batta. To a wani riwayar da muke kai, faqalat ib'athni ila athari ahlika indaka, suka ce ita wannan Ummu Mildam din zazzaɓin sai ta ce ya ma'aikin Allah ina so ka tura ni zuwa ga mafifitan mutanen da kai, mafifitan mutane a wajenka, kenan wadda kai ka fi fifita su, ka fi son su, Fi ji da su, manzala so nake ka tura ni wajen su in je in kakkama su. Saboda ai duk bawa yana da zunubi. Mun faɗa a baya kuma zazzaɓi wani zafin da kai da karkarwar da kake yi, manzala ya ce tana tada zunubanka ne kamar yadda ka san idan an sa ƙarfe mai tsatsa a wuta, wutar na tada tsatsa na haka zunubi ki tada zunubanka. Da haka sai ta ce ya manzala ka tura ni wajen wanda ka fi so saboda in je in kama su don samu kafara zunubansu. Fa ba'atha ila ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ki tafi wajen ansara mutanen Madina, ki kakkama su. Fa baqiyat alaihim sittata ayyamin wa layalihinna. Zazzabin nan sai da ta yi kwana 6 a cikin Ansarawa, wuni da dare. In ta kama mutum kawai ba ta jin magani. Zaka wuni kana karkarwa, ka kwana kana karkarwa, ka kwana da zazzaɓi, ka wuni da zazzaɓi. Fashadda zalika alaihim, kai gaskiya abin sai ya zama ya tsananta a gare su. Kwana 6 fa ba ta sauka. Fatahu fi diyarihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji cewa fa zazzaɓin ya dame su. Mazala sai ya same su a unguwannin su, ya shiga unguwar Ansarawan. Fa shakau ilai, suka ce ya manzo Allah zazzaɓin nan ta matsa mana fa, ba ta sauka. Fa ja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu daran daran wa baitan baitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake shiga gida gida, daki daki. Zai ce salamu alaikum, wa alaikum salam. Annabi shigo, ina marasa lafiya? A ce nan ma akwai mutum 3, can ma mutum 2, can mutum 5. Kowa annabi ji same shi a kwance. Yad'u lahum bil afiya. Annabi sai ya shiga daki sai muku addu'a, muku addu'a, sai ya fita. Shiga ɗakin ne musu addu'a, musu addu'a, ya shiga ɗakin ne musu addu'a, ya musu addu'a, ya fita. Falamma raja'a tabi'atu imra'atu minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama kewaye gida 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 gaba ɗaya musu addu'a. Bayan ya fita zai koma gidansa, sai wata mata cikin mutanen Ansarawa sai ta biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, tace wallazi ba'athaka bil haqq, tace ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya shine Allah, inni la minal ansar. Tace wallahi ya manzala ni ma ba ansariya ce. Wannan wa inna abi la minal ansar, babana ba ansari ne. Na ka shiga gidan kowa ka masa addu'a banda gidana, ni me na yi, ni ma ba ansariya ce kuma zazzaɓin na damuna. Fa wallahi li kama da auta lil ansar. Tace ya manzala ni ma kaman addu'a Allah ya yi min wannan zazzaɓin kamar da kawa Ansarawa addu'a. Qala ma shi'iti. Manzala ya ce to yanzu kuma zaɓe na hannun kiki. In shi'iti da autullaha an yu'afiyaki, in kina so zan miki addu'a ki ma Allah ya yi miki. Wa in shi'iti, amma idan kin so, sabarti, ki haƙuri, walakil janna, aljanna automatic, kina da aljanna. Qalat bal asbir, tace aya manzo Allah zan yi haƙuri, wala aj'al jannata khatran, bazan mai da aljanna ta zaman to gaibu ba. Ba za samun aljanna ta zan cikin haɗari ba. Ga wannan an ce mun na yi haƙuri kawai aljanna automatic. Yanzu in aka mun addu'a Allah ya yi mun, ai da me kuma zan fara sabo. Yanzu wannan ai automatic ne, to ba zan san yadda ya zama haɗari ba. To amma da hakan malamai suka ce shi abin da musulunci ya hana shi ne kai ƙaran Allah wajen wani. Shakwan shine aka rasa, ka dinga raki kai wannan Allah ya ɗaura mun wannan jini, ni kan me nawa Allah ne. Ganan arna suna ta walwala, sun buɗe shaguna sai ciniki suke, ni ko musulmi mai sallah na kwanta a gida bana fita. An gane? Idan jinyar na damun ka, ka roƙi Allah ya yaye ma, ba yana nufin baka da haƙuri ba ne. Ka yi ta raki ma mutane wadda ba za su ɗauke maka ba, shi aka hana. Amma ka kai kukanka wajen Allah ya yaye maka, wannan ibada ce daidai ne. Amma ka kai kukan jinyarka wajen mutane da ba magani za su iya maka ba, ba wani abu za su iya maka na addu'a ba, to shi aka hana. Allah masarki da yake magana akan Annabi Ayyub sai Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce mun tarar da shi mutum ne mai haƙuri, mai haƙuri. Allah ya ce ma dalla da shi, mutum ne mai da al'amuran shi zuwa ga Allah. Amma fa Annabi Ayyub addu'a yake, anni masani durru, ya ce Allah jinya fa ta same ni, wa anta arhamur rahimin, Allah ya kani mafi jin kan masu jin kai, Allah jinya fa ta shafe ni. Allah ya faɗa mana cewa ya roƙi Allah, Allah ya yi masa.
Amma Allah sai ce haƙiƙa kuma mai haƙuri ne. Kenan kaga roƙonsa ga Allah ɗin bai sa ya zama mara haƙuri ba. Roƙonsa ga wani shine zama rashin haƙuri. Rakinsa ga wani shi zama rashin haƙuri. Kuma sannan malamai suka ce idan ka nemi magani akan jinyar da ke damunka na ko ba rashin haƙuri ba raki ba ne. An gane sannan shakwan kai ƙaran Allah shine laifi. Amma wani zo likita ne ya ce maka ya jikin naka, ce to likita dai jikin nan gaskiya ya mafi na jiya na tsanani. Ina ga maganin nan a canza shi. Dan ya san wani prescription zai maka daidai ne wannan. Ya kake jin jikin akan jiya, akwai canji? Kace wallahi ba canji. Wannan ba laifi ba ne. Dan baya kore tawakkali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jinya kuma yayi magani. Aisha an tambaye ta aka ce wai da yaya kika kware akan sanin magunguna ne? Aisha tana da ilimin magunguna sosai. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi jinya. Mai magani zai zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya gaya mishi yadda yake ji a jikin shi. Mai magani sai ya ce a samu kaza a hada da kaza yana maganin kaza, a samu kaza a hada da kaza yana maganin kaza. Tace ni kuma ina ji duk sai nake rikewa. An gane? Duk sai nake rikewa. Akwai riwaya da take cewa wani ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai da lafiya. Sai ya ce ya manzo Allah, lokacin da manzo Allah ya ce wannan gubar, ya ce ya ma'aikin Allah, a jinyar da manzo Allah zai rasu ne ma gubar ta taso mishi gadan gadan, gubar da ya ci a Khaibara. Sai mutum ya ce ya manzo Allah, ina da maganin da zan baka, zaka warke daga wannan jinyar, amma sai an haɗa wannan maganin da kwaɗo. Sai manzo Allah ya ce nahani rabbi an qatl difda'i, Ubangiji na ya hane ni kashe kwaɗina. Kuma kaga ba zai taɓa yiwa a yi magani da kwaɗo da rai ba ai, dole sai an kashe. Kaga kenan maza yana neman magani ko baya neman magani? Yana neman magani. Annabi yakan yi jinya, sai mai magani ya zo ya gaya mishi magani. Aisha tace sai in riƙe. Da ka neman magani baya kora tawakkali, amma raki ba ta fuskan neman magani ba shine rashin haƙuri. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suka ce ya halatta kafin jinya ta same ka yi addu'a kar jinya ta same ka. Shi yasa manzo Allah ya ce la yaraddu qadru illa addu'a. Babu abin da yake mai da kaddara sai addu'a. Idan Ubangiji ya kaddara zai jarabe ka wannan zazzaɓin, sai ka ta ya Allah ka kare ni daga wannan zazzaɓin, ya Allah ka kare ni daga wannan zazzaɓin, Allah zai kare ka. Bayan Ubangiji ya kaddara zaka yi addu'ar ka za ta sa Ubangiji ya kare ka daga wannan zazzaɓin. Yasa kullun a azkaru sallallahu alaihi wasallam kake cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Ba kana roƙa ba? Allah ya as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allah ya roƙonka lafiya da afwa, ka yafe min zunubaina, Allah kuma ka bani lafiya. Da haka idan kana yawan roƙon Allah lafiya, Ubangiji zai kare ka daga cututtuka. To ba laifi ba ne malamai suka ce ka roƙi Allah kafin jinya ta same ka, Allah ya tsare ka. Apollo ya shigo ana ta yi. Sai ka ce ya Allah, ka ce ya Allah wannan Apollon gashin ta Allah ka tsare ni, Allah kada ya kama ni. Allah zai tsare ka. An gane? To idan kuma jinyar ta afka ma fa, to nan ma kuma an sunnantar ma ka yi addu'a da kuma haƙuri. As-sabr ma addu'a, haƙuri tare da addu'a. An gane? Hadisi na gaba 503. Hadda wa ana da ana bi Hurairah qala ma min maradin yusibuni habba ilayya min al-humma. Abu Hurairah yake cewa babu wata jinya da take samu na wadda take mafi soyuwa a wajena sama da zazzaɓi. Abu Hurairah ya ce duk rashin lafiyan da yake ya fi son zazzaɓi a rayuwarsa. Li'annaha tadkhulu fi kulli adwin minni, ya ce saboda tana shigan dukkan gaɓoɓi a jikina. Ba ana yi rugurugu ba, za ka yi zazzaɓi ana yin 7 days ma ba, ka ji ko ina a gaɓoɓinka ciwo suke. Yace to dukkan gaɓoɓi na zazzaɓi yana shiga. Wa inna Allah azza wa jalla yu'ti kulla udwin qistahu min al-ajr. Allah kuma yana ba wa kowace gaba a jikina ta sha wahala ka san ladanta. Idan kanka ne ke ciwo, iya ladan kai za a baka. Idan gulando ne, iya yatsa za a baka. Idan kankare ne, iya yatsa za a baka. Amma idan zazzaɓi ne fa, Gaɓoɓinka guda 360 nan gaba ɗaya sai an baka lada a kansu. Waye za mu wa addu'a to? Baka shirya ba? Hadisi 504 haddathana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Sufyan an Amash an Abi Wa'il an Abi Nuhaila qila lah Abu Nuhaila aka ce masa ud'u Allah, ka roki Allah mana. Qala sai ce Allahumma anqus min al-marad, bai da lafiya ne, sai ce Allah ka rage min wannan radin jinyar, zafin rashin lafiya na ka rage min shi, wala tanqus min al-ajri, amma ya Allah ladan da zaka bani a jin Allah kada ka rage min shi. Allah yawan jinyar a rage min a jikina, amma ladan ya Allah a bani full. Faqila la, sai aka ce masa udu udu, kai addu'a, kai addu'a. Faqala Allahumma ij'alni min al-muqarrabin, sai ce Allah ka sanya ni in zan cikin makusantanka ya Allah. Waj'al ummi min al-huril ain, Allah ka sanya mahaifiyata ta zan cikin hurul ain. Nan muka kula, yayi addu'a na abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce Allah ya rage masa zafin jinyar. Na biyu, amma a cika masa ladansa. Na uku, Allah ya sa ya zanto cikin makusantan Ubangiji. Na huɗu kuma Allah ya sa mamaki cikin hurul ain. Idan macen duniya ta bi Allah sau da kafa ta shiga aljanna, ta fi hurul aini kyau da daraja. Hurul aini ba ta yi azumin Ramadana a Maiduguri ba. Ba ta yi a Sokoto ba. Ba ta yi a Yola ba. Ba ta yi sallah asuba ƙarfe 4:30 ba. Ba ta yi isha 8 ba. Ka gane ai. Duk wannan fafutukar da muke ta yi duk ba su yi ba. Da haka idan macen duniya ta shiga aljanna, manzo Allah ya ce za a da ita yarinya ƙararrama ne. A mata kyau sama da hurul ain. Hurul ainin ma tsaya ta tana kallon tana ganin kai ga fa inda Allah ya halitta na fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Malam Usman, hurul ainin ta ga matarka a aljanna. Yayi, na ka magana da bayani ne. Wala ce ta fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kai, Allah ya halitta a nan. Saboda za ta ga kyan matarka ya fi kyanta ita karan kanta. Eh. Hadisi 505. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عمران بن مسلم أبي بكر قال حدثني عطاء بن أبي رباح قال لي ابن عباس، ابن عباس يتي عطاء ألا أريك امرأة من أهل الجنة، شن بزننا مكة وتما تاير الجنة با؟ قلت بلى. عطاء يتي دان عباس نامن ير الجنة. قال سيتي هذه المرأة السوداء، ya ce kaga waccan bakar matar yar aljanna ce. Atat annabi sallallahu alaihi wasallam faqa inni usra'u. Wannan mata zo wajen manzalar ya manzan Allah ni fa ina farfadiya an faɗi. In san farfadiya yi. Da ana cewa wai farfadiya idan yaro yana cin kashi lokacin na ƙarami ne sai ya gina da farfadiya. Ba haka ba ne. Kawai ana samun overlap na jijiyoyi ne a ƙwaƙwalwa. Idan aka samu jijiyoyi guda biyu wadda aikin su ya kamata ya zama in reverse order. In wannan na aiki wannan ba ta yi aiki ba, in wannan tana aiki wannan ba ta yi aiki ba. Idan aka samu damuwa da duka biyu sun ɗauko jini, to suka kumbura tare, to sai su hooking. Da suka yi hooking, kai ɗin akwai buƙatar sai ka yi shut down. Eh, ai ba zai yi ba ne, su biyu suna aiki daban-daban ai. Wanda ya kamata in wannan na aiki to wannan, kamar misali jijiyar bashi da jijiyar ido biyu, zai yi su aiki tare? Ba zai yi ba ai. To irin haka ne. To idan suka ɗauko jini dukansu biyu, sai ya zama kawai kowace ta ɗauko jini ta kumbura. To idan ya zama kuma aikin su reverse order ne, to.
To in suka kumbura sai su hooking, to sai kai shut down. In ka kula, duk lokacin da mutum ya farfadiya zai in ya shut down, akwai abin da yake yi. To jijiyar fitsari ce shi kuma ya tashi take da matsala. Wani amai yake yi. Na gani mai wani yawu zai zubar, wani kashi zai yi. Da akwai wanda na sani yana sayar ice cream ɗin nan da. Duk lokacin da farfadiya ya gama, kashi yake a wando. Yana farfadowa zai ci da Allah zai dan shiga gyara jiki, sai mu ce shiga gyara jikinka. Eh, akwai wanda kuma ya gama hawaye zai yi. To jijiyar wajen da take da damuwar abin zai yi, in abin ya fita to jijiyar sai ta janye jininta, shi ya sai dawo normal. Ka gane? Yayi restart kenan ba? Yayi rebooting, yayi restart. To ta ce ya manzala ina yin farfadiya. Wa inni atakashaf. Kuma ya manzala ne farfadiyan nan, ka san mutum na fita out of sense ai. Ina yin tsaraici. Fad'ullaha li. Ta ce ya manzala ka roƙa min Allah mana. Qala in shi'ti sabarti walakil janna. Manzala ya ce in kin so ki yi haƙuri, kina da aljanna. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyaki. Idan kuma kin so in roƙan miki Allah ya baki lafiya. Kaga yanzu da aka bata lafiya sai ta lalimo aljanna ta wani waje. In ta haƙurin nan kuma to kaga ba damuwa. Faqalat asbiru, tace ya manzon Allah zan yi haƙuri. Qalat inni atakashaf, tace amma ya manzon Allah ba daɗi, ina mace kuma ina tsaraici. Ka san wani abu da ƙwaƙwalwa haka common take nunawa, kamar mata sun fi kulawa da tsaraicinsu akan maza. Ka kula? Kan ka ga mahaukaciya tsirara, sai ka ga mahaukata maza 10 tsirara. Allah.
Don ba mu da kunya ne ko me?
So sai kuma mahaukaciya ce. Eh mana aka rufa mata asiri. Mahaukaciya kuma. Ni na ga mahaukaciyar da mata sukan tana tafiya ta cire zani, a take mata suka tsaya a guru ne ba ma a nan ba. Mata suka tsaya suka tsayin daka suka tare ta. Gafi mahaukaciya ce, suka ɗaura mata zani, suka mata ɗaurin da ba ta iya kuncewa ba. Eh, ko yanzu ma ka duba namiji ka duba mace mana. Mace idan za ta fita ta sa pant, wata ta sa gajeren wando, ta sa siket, ta sa zani, ta ɗaure da igiya, wata ma ta sa skin tight. Kai fa, mai ƙoƙari shine zai sa boxers. Wani haka yake al'amuransa. Idan tsautsayi ya faru, ya accident a mashin wanda shi ya barke, matsala ta same shi. Wallahi al'azim, kuma al'aura al'aura ce, dukkanta al'aura ce. Shi yasa manzo Allah ruwaya ingantacciya yake cewa ya hana namiji ga al'auran namiji dan uwansa, mace ta ga al'auran mace yar uwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya hana. Al'aura al'aura ce. Tace ya manzo Allah ina tsaraici. Fad'ullaha li alla atakashaf. Tace ya manzo Allah ka roƙan min Allah in daina tsaraici. Fada'a laha, annabi take mata addu'a. Za ta yi farfadiyan, amma in ta tashi faɗuwa sai ta faɗi ta yadda ba za ta yi tsaraici ba. Har ta da hayyacinta, za ta ganta a cikin kamalarta babu tsiraici a tare da ita. A mun kula a nan akwai abin da wannan hadisi yake koya mana kenan, addu'a idan mutum bayi da lafiya ko kafin ya rashin lafiya. Malamai suka ce akwai hali guda huɗu da ya kamata mu gane. Abu na farko, idan Allah ya jarrabe ka, idan Allah ya jarrabe ka, to an shari'a ta fi so kai ka wa kanka addu'a. Anni masani dur wa anta arhamur rahimin. Idan Allah ya jarrabe ka, ka wa kanka addu'a yafi. Wannan shine item number 1 a musulunci, saboda addu'a ibada.
Addu'a da kake, Allah ka bani lafiya, Allah ka yaye min, ibada kake yi. Ana baka ladan ibada, kuma gashi addu'a kake, Allah yayi maka damuwarka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce bayina ku roƙi ni zan ansa muku. Sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce wanda suke yin girman kai game da mun bauta, kenan addu'a, za su shiga aljanna suna kaskantattu. Kenan addu'a ibada ce. Ka roƙi Allah da kanka. Kada ka bari wani ya cika ma ido ya karɓi kuɗinka 10,000, 20,000, ya ce za a ma roƙon Allah. Kai mai kawa Allah da ba zai karɓi addu'arka ba? Shi wani kusanci ya fika ga Allah da har sai shi zai roƙon maka Allah? Tunda za ka gane wawancin 'yan siyasa. Kawai mutum wai yana neman matsayi, wai wasu zai samu mutane raba musu kuɗi shi a roƙon masa Allah. Kana da uwa, kana da uba, ga kai karan kanka. Na rantse da zatin Allah ba zan yi kafara ba, addu'an mamarka kaɗai ya fi addu'an duk mutanen duniyan nan a wajenka. Manzo Allah ne faɗa, addu'ar uwa ba ta faɗuwa. Qurtubi da ya kawo ƙissar Fir'auna, suratul Qasas, annan Musa suka ce rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima. Allah ya ce na ansa, ku daidaita akan tafarkin ƙwarai. Qurtubi ya ce sai da aka yi shekara 40 ba kashe Fir'aunan ba. Amma da Annabi Musa suka addu'a atake Allah ya ce na karɓa. Amma addu'ar Allah bai kashe Fir'auna sai bayan shekara 40. Qurtubi ya ce saboda mama Fir'auna na dai tana cewa ya Allah kada ka kashe ɗana akan idona. Sai da uwar ta mutu sannan Allah ya kashe Fir'aunan. Ar ne irin Fir'auna amma mamas ta addu'a Allah ya karɓa. Ko muna ganewa? Ka duba tasirin addu'ar mahaifiya fa. In mahaifiyarka ta maka addu'a automatic ne. Kana da mama da tana raye, ka samu dubunka biyu, ka je ka siya mata tsiran 1,000, ka siya mata balangun 1,000, a sa ma a wuta ya ɗumi, ka sa a leda guda uku, ka ɗaura bakin kar ya huce, ka kawo ka buɗe mata ka ce iya ci wannan abin da ɗuminsa. Wallahi al'azim. Ta tana Allah ya maka albarka, ka ce amin, Allah ya maka albarka ɗan nan rabon da in ci nama tun layya, ka ce wallahi ban da kuɗi ne, ai yanzu na samu na siyo miki. Ina da buƙata a sa na addu'a, wallahi ta ce ya Allah biya masa buƙata, su je kai bacci. Kawai ka jira lokaci, je kai bacci. Kuma duk wanda mahaifiyar shi take masa addu'a har ta koma ga Allah, ko ta mutu baya tozarta. Ba za ka tozarta ba. Ba an ce Allah ba zai jarrabe ka ba, amma ba za ka tozarta ba. An gane? Da haka ya kamata kanka ya waye. Addu'arka kai da Ubangiji alaƙar da kuke na ubudiyya ne, ka roƙi Allah ɗin bauta kake yi. Shi kuma wani ya roƙa maka ɗin alfarma ce, izlal ne. Shi sa malamai suka ce idan ka ce wani ya taya ka addu'a ba laifi ba ne, amma ka kaskantar da kanka. Ba laifi ba ne, halal ne, halal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abubakar zai tafi aikin haji, manzo Allah ya sa Shamil Haji ya ce la tansana fi du'aika ya ukhayya, ya ce ya dan uwa kada ka manta mu cikin addu'o'inka na gari. Nan Annabi ya faɗa saboda zai je wani gurbi buƙa mai tsada, ɗakin Allah ne. Amma ka taɓa ji a cikin garin Madina Annabi ana sahabi ya ce Annabi ya ce wani min addu'a? Saboda akwai wani buƙatun mubaraka, wani waje mai albarka Abubakar zai je, sai manzo Allah ya ce kada ka manta mu cikin nagartattun addu'o'inka. Ba laifi ba ne wani ya maka. An gane? Amma addu'ar ka kai is the number one addu'a. Ka roki Allah da kanka, ka kaskantar da kai, ka roki Allah, ka nuna Allah cewa kai ba komai ba ne, kai mai laifi ne, ba wanda zai baka sai Allah. Ka roƙa da kanka, ka kaskantar da kai. Shi yasa malamai suke da adabu du'a, suka ginda ladubba guda 8, wasu sun kai 10 na addu'a. Kai alwala son samu, ka fuskanci alƙibla, wasu ma sukan ci har kai nafila, ka kintaci lokacin da manzo Allah ya ce in kai addu'a Allah yana karɓa, ka ɗaga hannunka, ka kaskantar da kanka, kada ka zo kana addu'a kana babbasarwa fa. Kana Allah kamar in ya ga dama ya baka, baka da matsala. No, no.
Ka nuna Allah cewa kai fa matsiyaci ne. A gaban Allah dan ka nuna kai matsiyaci ne daidai ne. Yasa Allah ya ce wa ma yatadarrauna, Allah ya ce ba za mu yaye musu azaba ba saboda ba mu ga sun kaskanta ba. Lokacin da ka kaskanta gaban Ubangiji kan cewa kai ba komai ba ne. Yasa manzo Allah ya ce in za ku roki Allah ku girmar da matsalar. Ka ɗauki kai ba komai ba ne a gaban Allah, kai ba kowa ba ne. Dama menene kai a gaban Allah? Wani malami ya ce a gaban iyayenka ma kai menene ballantana a gaban Allah. Duk girmanka idan ka je gaban mahaifiyar kallon yaro take maka jariri. Ga su Baba Saliu kaga sun haife mu, amma yana da gyatuma har yanzu yaje kallon yaro take masa. Akwai mutumin da na san shi ya kai a yanzu ya kai shekara kusan 60. Mahaifiyarsa za ta iya ce mishi take yaron nan ya kai 60 years, amma yaron nan take ce masa wallahi. Kuma in yayi wani abu sai ta ce masa kai kulla ba na son yarinta. Mai shekara 60 mahaifiyar shi ne ce ba ta son yarinta. In yi wani abu sai ta ce ba ga irin abun ba, har yanzu baka girma ba, har yanzu baka girma ba. In irin mu kuma. To mai shekara 60 an ce bai girma ba. Ma'an bukar fi sabilillahi fa ai uwa uwa ce ai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa duk laifin da zaka wa mahaifiyarka wallahi zai yi wuya ga ta iya maka baki. Ba za ta iya ba. Duk abin da zaka mata za ga ta yafe maka. Na ba ku labarin wanda ya zane mamarsa akan matarsa ai. Da aka zo ana tattauna kesin ta ce Allah ya yafe masa, ni ba zan masa baki ba. Allah ya yafe mishi. In na masa baki abin zai masa yawa. Allah ya yafe masa. Uwa ba za ta iya ba saboda ta ɗauke ka wata 9 a cikin mahaifarta. Ta haife ka, haifuwan nan wani boda ne tsakanin ko ta rayu ko ta mutu. Abin da is just 2 to 3 centimeters is expanded 10 centimeters. Haka al'auran mace ke buɗuwa 10 centimeters za ta haife ka. Wallahi tallahi wata numfashin ta sai ya ɗauke. Idan ta haife ka a zo a cire mabiya, cire mabiyan ma wani kaman ƙaramin haihuwa ne. Idan ya zo da tsautsayi ta farke kuma babu anesthesia babu allura, a zo a dinga soka mata allura a ɗinke ta. Ana ɗinke ta a ce da safe ta dinga shiga ruwan zafi da gishiri. A kanka ne fa kai kai kaɗai. Hakan nan ruwan da take sha, abin da yake ci sai a ta samu mafi kyau sai a shirya maka maman da zaka sha. Zaka mata fitsari ba za ta zage ka ba, zaka mata bayan gari ba za ta zage ta sa hannunta ta wanke ma bayan gari. Ka mata tumbuɗi ta sa jikin. Wallahi azim sati biyu na ga wata mata da ƴarta, wallahi yarinyar ta yi kashi, zaninta ne fa ta naɗe ta naɗe ta naɗe zanin kawai ta tattare shi ta ɗaura yarinyar aka cigaba da ba yarinyar nono. Ba ta ƙyamar ka. Haka ta girmar da kai har shekara 2 kana shan mamanta, ta goye ka a bayanta. Idan kana ƙarami mahaifiyarka ba ta bacci sosai, daga tana bacci kana nya za ta farka, sai ta ɗauke ka ta saka a mama, ka sha ka sha ka sha ka sha. Idan yaro na ƙarami ba a bashi mama a kwance, sai ta zauna baccinta ya yanke ta baka mama ka sha ka ƙoshi. Wani yaron sai ya sha so 10 a dare kan gari ya waye. 15 minutes 20 minutes yaro ya farka. Wani yaron idan aka haife shi yana ƙarami mai kuka zai yi bacci zuwa ƙarfe 9 zuwa 10. Wallahi in ya kunna rediyon sa batirin shi baya mutuwa sai asbahi ta yi. A goye shi, uwar ta goye shi, ta rarrashe shi, kuma wallahi ba za uban ya fita ya bar su a ɗakin ya kuma ɗaya ɗakin ya rufe ƙofa ya sa sakata ya ruhu. Ita haka za ta kwana idan ta biyu. Lokacin da kuma yaron ya samu bacci kuma kashi za ka fita aiki, sai an ma girki an ma abinci. Lokacin da ta samu lokaci ya ta rintsa yaron ya ƙara tashi ya fara sabon kuka. Haka fa ta girman da kai har ka girma kai shekara 7, 8, 9 haka har ka zama mutum. Wannan mata na ta iya maka baki.
Amma wata ran a waye gari ita wani zai zaga, ita wani zai mara, ita wani zai wa cin mutunci. Eh, wani ta ce masa dan Allah ka ban 500, yana da 10,000, ya ce wallahi bai da shi, amma zai ji hire ba budurwa. Ni na ga wadda uwar shi ta nemi 200 za ta siya goro, ya hana ta ji ba budurwa 5,000. Kuma ta rena abin da ya bata, shegiya matsiyaciya. Ba ta ma daidai ba kai? Da zama matsiyaciya ta rena ba? Uwarsa ta ya hana uwarsa 200 ta ci goro, ya ji ya ba wa budurwa ta rena. Ba sakamakon alakin uwarsa ba ne? Kai ko matar ka sa uwarka ce ballata na budurwarka? La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.